Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi. Na Daura har da
To jama'a, sallama a gare ku, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Bakan Gizo. Shirin da ke zuwa muku akan wannan tasha a daidai irin wannan lokaci. Muna fata kuna nan lafiya kuma an ƙara gyara zama domin ganin shirin namu a halin yanzu. A jiya idan ba a manta ba, mun ɗauko wato bayani akan abin da ya shafi ƙofofi da ke masarautar Zazzau, wato garin Zaria kenan, inda muka kawo muku wato bayani akan ƙofar nan na ƙofar Galadima, inda kuka ji yaya aka yi aka samu wannan ƙofa ta Galadima. To a yau kuma za mu tafi ɗaya ƙofar ne wanda shi ma yake da tarihi a cikin masarautar na Zazzau, wato ƙofar Jatau. Ƙofar Jatau ɗaya daga cikin ƙofofin da ake da su a masarautar Zazzau. A don haka bari mu bi wakilinmu El Mu'az mu ji shi kuma wannan ƙofa na Jatau ya aka yi aka samo shi. El Mu'az, gare ka.
A ci gaba da kawo muku tarihi akan ƙofofi wanda suke ƙunshe a jikin ganuwan da ta zagaye birnin Zaria. In masu kallon mu ba za su manta ba, a shirin da ya gabata mun musu alƙawarin kawo musu ci gaba da bayani da tarihi akan sauran ƙofofin da suka kewaye Zaria. To wannan ita ce hanyar da ta doshi cikin ƙofan Jatau, wato ƙofan wani gwarzo kenan da ake kira Jatau, wanda shine ainihin mai sarauta ko kuma mai gadon wannan ƙofa ta Jatau. Ita dai ƙofan Jatau ƙofa ce ita ma wanda ta haɗa cikin garin Zaria da wajen Zaria. Domin kuwa ta nan waje da kuke kallo, gine-gine ne wanda suka zo sakamakon ci gaban zamani wanda a da babu su, sai dai gonaki wanda sarki ko kuma sarauta ta gada, wanda kuma sarakunan baya su suke noma filin. Amma daga baya yanzu gine-gine sun zo sun mamaye wurin gaba ɗaya kamar ba gona ne a da ba. Ita dai wannan ƙofa ta Jatau tana da ɗimbin tarihi, domin kuwa Sarki Ibrahim, sarkin da ya shuɗe a baya can shekaru da dama, ya kasance ta nan yake biyowa domin ya zo ya yi noma a gonan shi, wato ya nuna cewa damuna ta sauka kenan. A ita wannan fili da muke nuna muku, wato inda aka yi wayannan gine-gine, nan ne Sarki Ibrahim yake zuwa ya dasa shukan shi na farko kafin kowa da kowa a cikin birnin Zaria ya fara noman shi idan shekara ta kewayo. Daga ciki kuwa, kamar yadda kuke kallon wannan gine-gine ko kuma wayannan kwanuka da aka gina jikin wannan ƙofa, to wurin da shi wannan sarkin ƙofa wato Jatau yake zama kenan, kuma nan ne gidan shi ko kuma mu ce nan ne ainihin ofishin shi inda yake zama a yayin da yake buɗe ofishin ko kuma ya buɗe ƙofa a lokacin da ya kamata ya kuma rufe a lokacin da ya kamata. Sannan babu wani mai shiga ko fita ba tare da izininsa ba. Idan ya ƙwanƙwasa ko kuma idan mutum ya zo ya ƙwanƙwasa, sai shi wannan Jatau ya zo ya leƙa ya tambayi izini tukuna ya bashi, sannan yake shiga ko kuma ya fita a lokacin da ya kamata ko kuma lokacin da ya ga dama.
Daga gefe guda kuwa, wannan kududdufi kenan da aka ƙirƙiro domin sakamakon haƙa wannan wuri da za a gina ganuwa da za ta kare wannan wuri, domin duk iya ƙarfin doki ko kuma jaruntan namiji bai sai tsallaka wannan rami ba ko ya ce zai haura ta katanga bayan an riga an kulle ita wannan ƙofa ta Jatau. To ita ma dai kamar yadda muka kawo muku ƙofan Galadima, a da can hakan take ita ma, amma kuma sakamakon ci gaban zamani an rusa ta an gina ta kamar na zamani yadda kuke kallon ta yanzu haka, sai dai ba ɗaura mata ƙofa ba kamar yadda za a buɗe a rufe a zamanin da. Ku ci gaba da kallon shirin Bakan Gizo domin kawo muku ƙarshen sauran ƙofofin da suka kasance suna taimakawa wurin kare Zaria, ko kuma mu ce birnin Zaria, a zamanin yaƙe-yaƙe.